A bisa zargin badakala a kwangilar da ta kai naira biliyan 19, tare da wani ɗan uwansa mai suna Abubakar Sirika da kuma Ahmad Sirika, waɗanda aka bayyana cewar suna cikin waɗanda ake zargi na biyu da kuma wanda ake zargi na uku, wanda hukumar EFCC ke sa ran za ta gurfanar da su a gaban kotun da ke birnin tarayya Abuja a ranar ta Talata. Haka kuma idan za a iya tunawa, a ranar Alhamis da ta gabata ne da aka gurfanar da Hadi Sirika dangane da zargin badakalar kuɗi da ta kai naira biliyan 2.7 a gurin kotun tarayya da ke birnin tarayya Abuja, tare da yasa mai suna Fatima da kuma wani da ya kasance sirikinsa. Haka kuma dai mai suna Jalal Hamma da kuma wani mai suna Albrag da kamfani mai suna Albrag Investment Limited. Haka kuma dai lokacin da suke kare kansa gaban kotun ƙarƙashin jagorancin da shari'a Salbanus Oriji, sun bayyana cewar ba su ki sun ki amsa laifin da ake zargin su, har ma mai shari'a ya ba da belin akan kuɗi naira miliyan 100 kowannen su. A nan kuwa, hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, EFCC, za ta gurfanar da tsohon gwamnan babban bankin ƙasa CBN Godwin Emefiele a gobe Laraba a bisa zarginsa da amincewa da a buga kuɗi da suka kai naira biliyan 684.5 a kamfanin nan da wato akan kuɗi da ya kai naira biliyan 18.99. Rahotanni sun bayyana cewa dai daga cikin tuhume-tuhume guda huɗu da ake sa ran za a gurfanar da tsohon gwamnan bankin na ƙasa CBN, hukumar EFCC tana zargin Emefiele da hakin yin biyayya ga wani umarni da aka bayar na kotu wanda ya hana shi ci gaba da buga kuɗaɗen a lokacin da ake aiwatar da wani tsari na masanya sababbin kudade da kuma tsofaffi, lokacin da aka samu aka aiwatar da wata manufa ta tabbatar da takaita yaduwar tsabar kuɗi a hannun jama'a ƙarƙashin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya gabata. Hukumar EFCC haka kuma tana zargin Emefiele da yin amfani da yin gaban kansa da kuma yin wani aiki ba bisa ka'ida ba, wanda aka bayyana cewa ya fitar da kuɗi da ya kai naira biliyan 124.8 daga wani asusu wanda ya kasance na tara kuɗaɗen haraji jimilla na ƙasa. Su kuwa dakarun sojin Najeriya da ke aiki a waɗansu yankuna na arewa maso yammacin Najeriya sun samu nasarar hallaka waɗansu 'yan bindiga da kuma 'yan fashin daji guda huɗu waɗanda suka addabi sassa daban-daban, da suka haɗar da wani mai suna Dogon Banje a lokacin da aka yi wata artabu a ƙaramar hukumar Giwa da ke jihar Kaduna. A cewa wata sanarwa da kwamishinan kula da harkokin cikin gida da kuma tsaro a jihar ta Kaduna, Samuel Aruwan, ya fitar, an tabbatar da cewa dakarun sojin sun kaddamar da wani sumame na musamman wanda suka yi sintiri a yankin Tumburku a garin Tumburku, wanda kuma hakan ya kai da suka yi aron gama da waɗannan ɓata gari waɗanda suka kasance 'yan bindiga a waɗansu yankuna da suka haɗar da Sabon Sara, dukkanin su a ƙaramar hukumar ta Giwa. Ya kuma ƙara da cewar dakarun sojin sun yi nasarar gano waɗanda ake zargin ne da suka kasance 'yan fashin daji bayan waɗansu bayanan sirri da suka samu dangane da maɓoyar masu aikata laifukan. To nan kuwa rahotanni na bayyana cewa an yi garkuwa da waɗansu ma'aikatan kamfanin siminti a yankin Opella da ke ƙaramar hukumar Etsako ta Yamma a can jihar Edo a ranar Litinin. Ma'aikatan simintin dai na cikin wata mota ne bus ƙira Costa lokacin da suke komawa garin na Opella a ƙaramar hukumar ta Etsako ta Yamma a can jihar Edo lokacin da suka kammala gudanar da aikin suna jiya Litinin. Yan bindigar dai rahotanni sun bayyana cewa sun yi kwanton ɓauna ga ma'aikatan kamfanin simintin wanda suka tilasta wa motar tsayawa, kafin daga bisani kuma suka yi awon gaba da mutanen da suke ciki baki ɗaya. Wata majiya dai daga garin ta tabbatar da faruwar al'amarin ga jaridar Daily Trust. Haka kuma dai 'yan sanda har yanzu ba su ce komai ba dangane da faruwar al'amarin, duk da yunkurin da manema labarai suka yi domin jin martani. Idan muka dawo Kano kuwa, gwamnatin ta Kano ta amince da naɗa Ibrahim Garba Sha'aibu a matsayin shugaban tawagar sadarwa da manema labarai na aikin hajjin 2024. An sanar da haka ne dai ta yayin da aka gudanar da wani taron masu ruwa da tsaki na kaddamar da tawagar da za ta jagoranci aikin hajjin shekarar 2024 daga jihar Kano, wanda aka kaddamar a hukumar jin daɗin alhazai ta Kanan ajiya Litinin. Taron ya samu halartar 'yan jarida da dama waɗanda ake sa ran za su ɗauko rahotanni Aikin hajjin shekarar 2024, wanda 'yan jihar Kano maniyyata ake sa ran sama da 3,000 za su halarci sauke faralan a ƙasa mai tsarki, wanda kuma ranar 15 ga wata gobe kenan ake sa ran za a fara jigilar maniyyatan Najeriya. Ibrahim Garba Sha'ibu ne, wanda yanzu haka shine sakataren yaɗa labarai na mataimakin gwamnan jihar Kano Komar da Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya kasance ƙwararre ne a fannin yaɗa labarai da kuma harkokin sadarwa. To a ɓangaren siyasa kuwa, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya gana da ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour a zaɓen shekarar 2023, Peter Obi. Atiku Abubakar ya sanar da ganawar ne a lokacin da ya wallafa wani rubutu a shafinsa na X a jiya. Atiku dai ya wallafa cewar yana farin ciki bisa karɓar bakoncin Peter Obi a jiya Litinin. Haka kuma a wani ɓangaren, Peter Obi ya gana da tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido da kuma tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki a gidajensu da ke can birnin tarayya Abuja. A rahotanni sun tabbatar da cewar dai an tabbatar da wannan ganawa ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawon Peter Obi mai suna Yunusa Tanko ya fitar a can birnin tarayya Abuja a daren jiya Litinin. Tanko ya bayyana cewa ziyarar ta Peter Obi wata manufa ce ta tabbatar da ƙudurinsa na ganin an samu zaman lafiya mai ɗorewa da kuma ci gaban ƙasa Najeriya. To rikicin siyasa a cikin jihar Rivers ya ɗauki sabon salo yayin da a jiya Litinin da rahotanni ke bayyana cewa gwamnan Siminalayi Fubara na yunkurin gudanar da bincike akan wanda ya gada, wato Nyesom Wike, ministan birnin tarayya Abuja. Rikicin siyasa a jihar Rivers yana ci gaba da ɗaukar ɗumi a watannin baya-bayan nan sakamakon rashin fahimtar juna da ake samu tsakanin gwamnan da kuma tsohon gwamnan jihar ko ministan birnin tarayya Abuja a yanzu, tare kuma da wani rikici kwanan nan da ya kunno kai a majalisar dokokin jihar biyo bayan matakin gwamnan na mai da zaman majalisar dokokin jiha zuwa fadar gwamnati. To labaran na zuwa ne daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. A dakace mu. Barkanmu da dawowa. Kada a shafa, za a iya kallon labaran kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ke bayyana cewar ta rasa ɗaya daga cikin ma'aikatanta da ake zargin an ƙara kashewa tare da waɗansu da suka jigata a lokacin da suke tafiya a wani asibiti da ke yankin kudancin Gaza a jiya Litinin. Rahotanni sun bayyana cewa dai ma'aikatan suna tafiya ne a cikin wata mota ta Majalisar Ɗinkin Duniya da wadda take tabbatar da ganin ta samar da ayyukan jin kai a Rafa lokacin da aka tabbatar da cewar an kaddamar musu da hari. Majalisar Ɗinkin Duniya dai bata bayyana wanda take zargi da kaddamar da harin akan ma'aikatan nata ba kawo yanzu.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To gwamnatin tarayya a mako mai zuwa za ta gudanar da wani taro wanda zai kasance na musamman domin magance dukkanin waɗansu batutuwa da ƙorafe-ƙorafe da suka shafi harkokin ƙwadago tare da dawo da martabar da suka shafi musamman ma batu dangane da takaddama a kan haraji da ya shafi kan wato tallafi da ake biya ga harkokin lantarki da kuma tsada da ake fuskanta na kuɗin lantarkin da aka yi ƙari a baya-bayan nan. Mai magana da yawun ma'aikatar lantarki ta ƙasa, Mrs Florence Eke, ta bayyana hakan jim kaɗan bayan da ƙungiyoyin ƙwadago suka gudanar da wani gangami na rufe sassa daban-daban na hukumomi tare da kamfanonin da hasken wutar lantarki a Najeriya. Wani yanayi da kuma wasa mai kama da wasan kwaikwayo na ƙwallon kafa da aka fafata tsakanin Aston Villa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, an raba maki yan inda aka tashi wasa 3-3 kowace ƙungiya, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafan ta wato yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa ta sake matsawa tare da samun ƙarin maki a teburin gasar Premier ta bana. An da gudanar da wasanni a filin wasa na Villa Park a daren jiya, wanda hakan ya sake bawa ƙungiyar ƙarin dama. A wani ɓangaren kuwa, tsohon dan wasan Najeriya Sayi Olafin Jana ya kalubalanci matakin da hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya NFF ta ɗauka na ba da kwantaragin shekara ɗaya kacal ga Finidi George.
Sai kuma Hasashen masana yanayi.
To da dama sashen ya bayyana cewa a birnin Kanon Dabo za a da Katsinin Dikko za a fuskanci yanayi na buɗewar rana kan ma'auni na 40, yayin da Maiduguri a jihar Borno da Damaturu a jihar Yobe ake sa ran za a yi zafi kan ma'auni na 41. Sai Asaba da ke jihar Delta da ake sa ran za a fuskanci cida kan ma'auni na 33, da Akure a jihar Ondo da birnin Ibadan a jihar Oyo ake sa ran za a fuskanci yanayi akan ma'auni na 32. Idan muka bar gida Najeriya, yayin da a ƙasar Kamaru da Dakar a ƙasar Senegal ake sa ran za a fuskanci shida kan ma'auni na 29. Tun sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya. Amma kafin min salama, tun da farko an yi cewa shugaba Tinubu ya hana sayan motoci masu amfani da man fetur a hukumomi da ma'aikatan gwamnati. Hukumar EFCC za ta sake gurfanar da Hadi Sirika da wani ɗan uwansa bisa sabon zargin almundahanar biliyan 19. Rikicin siyasar jihar Rivers ya ɗauki sabon sauro yayin da gwamna Fubara ke shirin binciken Wike. A ƙetare ko an kashe wani ma'aikacin Majalisar Ɗinkin Duniya can birnin Rafa. Tukar maganar mu a wannan rana na cewar komai nisan dare gari zai waye. A madadin Kola Wale Omoni da tsara labaran kamar yadda aka ji, Muhammad Fadil Salu ya sarrafa na'ura domin sada mu da ku. Sunana.